يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da darasinmu na zamantakewan aure a mahangar Alkur'ani da Sunna, idan masu kallo ba su manta ba, a wannan darasi yana zuwa muku duk sati. A yau kuma muna tafe da maudu'i wanda muka sama suna Ahdafuz Zawaj, ma'ana hadafofi na yin aure. Na san cewa 'yan uwa za su fahimci cewa shi a kowane al'amari na rayuwa mutum yana kaiwa zuwa ga gaya ne yayin da ya zama na cewa yana da hadafi, sannan hadafin nan kuma ya fahimci hadafi ɗin, sannan ya zama cewa ya yi wani sa'ayi wajen haƙaƙar da wannan hadafin nasa. Za mu gani cewa ko da mutum masalan ɗan kasuwa ne, yayin da ya tashi ya siyo wata haja da yake so ya sayar, za mu ga fahimci cewa shi wannan ɗan kasuwa ɗin zai yi ƙoƙari iya matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa wannan haja ɗin tashi ya kai ta gurin da ya kamata a saye ta. Sannan menene dai hadafin ɗan kasuwa a taƙaice? Shine ya siyo haja ya saida ta ya samu riba. So za mu ga cewa yayin da ya fahimci cewa shi hadafinsa shine in ya siyo kayan nan ya samu riba, zai iya bakin ƙoƙari wajen ganin ya guje ma duk wani abu da zai sanya shi ya faɗa ma asara. Haka zalika ɗalibin ilimi, ɗalibi na jami'a, ɗalibi na wane ne, za mu ga cewa yayin da ɗalibi ya fahimci menene hadafinsa, yanzu ina wannan karatun ne saboda in kai zuwa ga wani mataki, za mu ga cewa ya baza juhudinsa ba dare ba rana, yana mutala'a, yana muraja'a, yana wane ne wajen ganin cewa ya kai ga wannan hadafi ɗin nasa. So amma yayin da mutum yake tafiya a wata hanya ta neman ilimi ko neman duniya, amma ba tare da cewa yana da wani hadafi da yake ƙoƙari ya kai zuwa gare shi ba, za mu fahimci cewa shi wannan mutumi ɗin yana rayuwa ne kawai kara zube a shirme. Saboda haka nan dukkanin al'amari na rayuwa za mu fahimci cewa idan har mutum yana so ya kai zuwa ga wata gaya, so dole ya zama na cewa yana da hadafi kuma ya san wannan hadafi ɗin nashi, kuma ya yi sa'ayi domin ya kai zuwa ga wannan hadafi ɗin. Mai tambaya zai iya cewa to shi aure menene hadafinsa? Sai mu ce hadafin aure yana da hadafuffuka, ba hadafi ƙwara ɗaya ba. So idan ya zama cewa mutum ya yi aure saboda wani hadafi guda ɗaya, zai zama na cewa ƙila auren nashi ya fuskanci matsala. Dole zai zama na cewa akwai hadafuffuka da yawa. Za mu yi magana akan hadafuffuka guda bakwai insha Allah. A hadafi na aure manya, babba daga cikin hadafin aure za mu ce shine akwai samar da gina wata iyali, wanda wannan iyali ɗin ta samu wani irtibati tsakanin mutane guda biyu, mata da miji. Shi kuma wannan irtibati ɗin, wannan haɗuwa ɗin, haɗuwa ce wacce take da tsarki, tsarkakakkiyar haɗuwa, ma'ana aure, ba kawai alaƙa ta titi ba, a alaƙa ta aure, wanda da wannan irtibati ɗin ne mata da miji za su kai zuwa ga samun ‘ya'yaye. Kuma wannan shine fikira ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana aure. Za mu ga Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi, har ya kira wannan alaƙa ɗin ta aure ɗin da cewa wani al'amari ne, alƙawari ne wanda yake da ƙarfi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afada ba'dukum ila ba'din wa akazna minkum mithaqan galiza.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan al'amari ɗin da cewa wani alkawari ne wanda yake da ƙarfi sosai. So wannan al'amari ɗin wanda yake da ƙarfi sosai, za mu fahimci cewa ba kawai a alaƙa ce jinsiya ba kamar yadda wasu ka ɗauka. Kawai yanzu ya kai shekara na balaga ko ta kai shekara ta balaga, so kawai za ta yi aure ne saboda yanzu ya zama cewa tana samun gamsuwa ko yana samun gamsuwa ta jinsiya faƙat. So idan mutum ya yi aure a bisa wannan hadafi ɗin, zai zama na cewa akwai matsala. Dole ya zama na cewa akwai wasu hadafuffuka ɗin da mutum ya san su kuma zai yi sa'ayi zuwa kaiwa zuwa gare su waɗannan hadafuffuka ɗin. Hadafi na farko shine, kamar yadda malamai suka ambata, hadafi na farko na aure shine akwai abin da suke ce ma al-istijabatu linida'il fitra, ma'ana amsa kira na fitra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum akan fitra. Allah ya halicci namiji akan fitra, yana buƙatan mace in ya kai zuwa ga wasu shekaru. Haka zalika mace tana buƙatan namiji yayin da ta kai wasu shekaru. So wannan fitra ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fitratullahi allati fattara an-nas alaiha. A fitra ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutane a kanta. In ma ya aure ko bai aure ba, dole in ya kai wata mudda yana buƙatan abokin haɗuwa ko tana buƙatan abokin haɗuwa. So zai zama cewa aure amsa wannan kira ne na fitra da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam zuwa gare shi. Sai hadafi na biyu shine istijabatu sunnatin nabawiyyati sharifa, amsa kira na sunna ta manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yayin da mutum zai yi aure saboda ya ansa kira waccan na fitra ɗinsa da take kai shi zuwa ga neman abokin rayuwa, haka zalika kuma manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya yi kira da hadisai masu yawa akan cewa aure sunnarsa ce, wanda kuma ya ƙi sunnansa to ba shi tare da shi. Wannan hadisi ɗin ma'arufi ne ga kowane ɓangare, ma'ana sunna da shi'a, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa aure sunnata ne, wanda kuma yaki sunnata to ba shi tare da ni. So sau da haka za mu ga cewa daga cikin hadafuffukan aure bayan wancan hadafi din, to akwai kuma hadafi na cewa yanzu wannan sunna ce ta manzon Allah kuma zan karɓa ta, saboda in na ƙi ta ba na tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa iyazu billah. Sai hadafi na uku shine alwiqayatu min al-khatar ko min al-khatir, shine ma'ana yin rigakafi daga afkawa zuwa ga haɗarurruka. Yayin da mutum, kamar yadda muka ambata cewa ita aure ko da ma mutum bai ɗauke ta addini ba, so labudda an halicce shi akan fitara sai ya buƙaci wannan. So in ma ya nemi wannan biyan buƙata ɗin ta hanyar da ta halasta, ta hanya tsarkakakkiya ta aure, ko kuma ya neme ta ta wata hanya ɗin ta daban. So daga cikin hadafuffuka na aure akwai in ma bai ɗauki wannan aure a matsayin ibada ba ko addini, so zai zama cewa in ya zama cewa yana da mu'amala ta aure ɗin, za ta zama cewa ta kiyaye shi daga afkawa zuwa ga cututtuka. Yayin da mutum ya kasance shi ne ya tafi can ya je can ya je can, ko ta je can ta je can ta je can wajen biya ma kanta bukatu na jinsiya, zai zama na cewa tana rayuwanta tana afka ma haɗarurruka na rashin lafiya, ciwar wata da yawa. Za mu gani cewa ga waɗannan mutane da suka ɗauki rayuwan aure a rayuwa ta biyan buƙata ba ta hanyar auratayya ba, za mu ga cewa cututtukan nan da yawa su suka fi kamawa. Idan muka duba mujtami'a ta Turawa, za mu ga cewa su ne suke mafi yawan cututtuka. Za ga daga su suke zuwa su wannan HIV ɗin da sauran cututtuka duk daga su ne. Me ya sanya? Nisanta su ga auratayya. Kawai za da wanda ta ga dama za ta biya buƙata, da wanda ya ga dama zai biya buƙata. Su saboda haka addinin Musulunci da ya sanya aure, ya sanya shi ne ya zama cewa rigakafi ne ga fadawa zuwa ga cututtuka. Sai hadafi na huɗu, wannan shine alwusulu alal huɗu wasakina, Hadafi na huɗu na yin aure, kamar yadda malamai suka ambata, shine mutum zai kai zuwa ga samun natsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ja'alna minha azwajaha liyaskun ilaiha. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ya sanya masa mijinta, ya sanya mata kai mijinta domin ta samu natsuwa daga ita. A wani wurin Allah Ta'ala yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Zamu ga duka waɗannan ayoyi din suna ishara ne zuwa ga menene? Samun natsuwa da kwanciyar hankali yayin da mutum ya yi aure. Kuma za mu fahimci wannan a mujtami'a cewa duk wanda za ka gan shi ba shi da aure, za ka gan shi dai yana dai rayuwa ne dai kawai, amma dai natsuwa ɗin nan da kwanciyar hankali dai sai a hankali. Saboda haka wannan yana daga cikin hadafuffuka na aure wanda malamai suka ambata. Sai na biyar shine almuwaddatu wal hub. Duk ɗan adam Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi yana da haja, yana da buƙata zuwa ga ƙauna da soyayya. Saboda haka babu inda mutum zai samu ƙauna da soyayya bayan ta iyayensa fiye da rayuwa ta auratayya. Rayuwa ta auratayya tana gadar da soyayya, tana gadar da ƙauna. Sau da haka idan mutum yana buƙatar soyayya da ƙauna, yana so ya ga an so shi, an ƙaunace shi, so lallai yana da buƙata zuwa ga aure da auratayya. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa a cikin wannan wuri ɗin, a cikin ayan da muka ambata ta gaba, shine wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Ta'ala ya sanya a tsakaninku soyayya da kuma jin kai. Saboda hakan nan wannan za mu ga cewa daga cikin hadafuffuka na aure akwai samun ƙauna da soyayya. Sai na bakwai, a na shida afwan, hadafi na shida shine al-wusul ila al-kamal. Duk ɗan adam Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi yana da su, yana mai buƙata ya kai zuwa ga kamala. So ya za a yi mutum ya samu kaiwa zuwa ga kamala? So dole ne ya zama cewa yana da aure. Yayin da mutum ba shi da aure, mace ce ko namiji ne, a mujtami'a, a society din mutane, za ga cewa ana ganin wannan mutum mutum ne wanda yake da naƙasu, bai cika ba. So za ga mu har a Hausa za ga limami dole ya zama na cewa yana da aure. So da haka wannan kamala ce, aure kamala ce. So daga cikin hadafuffuka na aure akwai kaiwa zuwa ga kamala. Sai hadafi na bakwai wanda shine na ƙarshe, shine takathurun nasal. Nasali, tsatson mutum zai yawaita yayin da mutum ya zo ya rayu ko shekara 1000 ya yi ko shekara nawa ya yi bai yi aure ba, yana mutuwa shi kenan an rufe shafinsa. Ba wani abu da za a gani a tuna da shi a ce a wannan dan wane ne ko jikan wane ne ko tsatson wane ne. So saboda daga cikin hadafi na aure akwai bukatan cewa mutum ya yi aure domin ya zama cewa tsatson shi ya wanzu. Kuma a wannan babi din akwai hadisai da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ishara zuwa ga wannan din. A wani hadisi din manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku yi aure domin na yi alfahari da yawan ku, na yi alfahari da yawan ku ga sauran al'ummu a ranar alkiyama. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam zai yi alfahari da yawan al'ummansa a ranar alkiyama. Amma malamai sun yi sharhi akan wannan hadisi din cewa ba kawai haihuwa barkatai ce za ta sa annabi ya yi alfahari da mu ba. So dole ne ya zama na cewa bayan mutum ya yi aure din ya haifi yaran, ya zama cewa ya ilmantar da su, ya tarbiyyantar da su akan tafarki na addinin musulunci, wanda zai zama na cewa sun ba mu addini gudunmawa, wanda idan an je lahira manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam zai zama cewa ya yi alfahari da mu. Insha Allah za mu tsaya a nan sai kuma haɗuwa ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.